وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, yammacin 12 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 422 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta, wannan masallaci na Darul Hadithi Salafiyya wanda ke a No. 4 Madarkaci Road a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahma, ya yafe kurakuran shi, ya kai haske kabarin shi. Har yanzu ba mu gushe ba, in ba ku manta ba masu bibiyar wannan karatu, ba mu gushe ba muna tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida. Muna tafsirin aya ta 103, 104, 105 a cikin Suratul Ma'ida. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Mun karanta waɗannan ayoyi, mun fassara su a taƙaice, mun yi bayani game da ma'anar waɗannan kalmomi, bahira, sa'iba, wasila, ham, a bisa riwayoyin da suka zo a cikin Bukhari da Muslim. Sannan mun ji tarihin wanda ya soma ƙirƙirar wannan bid'ar tun a zamanin jahiliyya, wato shine Amr ibn Luhai, kamar yadda hadithin sahabi Abu Huraira a cikin Bukhari da Muslim yake tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya ga wannan mutum a gidan wuta.
Cikin shi ya fashe, kayan cikin shi sun zubo, ana mashi azaba a gidan wutar. Ra'aituhu yajurru qasbahu fin nari. Annabi ya ce saboda shi ne farkon wanda ya ƙirƙirar wa Larabawa waɗannan bid'o'i na haramta musu ababen da Allah ya halatta musu na dabbobi. Shi ya ƙirƙirar musu waɗannan bid'o'i. Annabi ya ce li'annahu awwalu man sayyaba sawa'iba. Sannan mun ji riwayoyi daga malamai, musamman a lafazin Muslim, da riwayoyi na tarihi a cikin littattafan tarihi kamar asira ta Muhammad ibn Ishaq, cewa wannan mutum shi ne wanda ya shigarwa da Larabawa bautar gumaka. Shi ya kai musu gunki daga mutanen da ake kiransu da Amalika. Shi ya ɗauko gunki ya shigar musu da shi, kuma ta sanadin shi aka samu lalacewar asalin addinin Annabi Ibrahim. Amincin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata a gare shi. Mun ji duka waɗannan bayanai, sannan mun ji ɗabi'ar waɗannan mutane da su da mabiyansu a duk sa'ad da aka kiraye su ya zuwa ga hukuncin Allah a Ƙur'ani, aka kiraye su ya zuwa ga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to sai su kafa maka hujja da addinin gargajiya, sai su yi hujja da abin da suka tarar da iyayensu da kakanninsu a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da martani cewa awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Waɗannan ayoyi duka mun yi bayanansu a jiya, innama abin da ya rage mana wanda muka fara lokaci ya ƙure shine karanta abin da ya zo a cikin tafsirin Sabilur Rashad ƙarƙashin ma'anar waɗannan ayoyi na bayyana irin haɗurra na shirka da wannan al'umma ta faɗa ciki na bautar dabbobi, bautata wa dabbobi, irin bid'o'in da suka riƙa faruwa a jahiliya. To irin waɗannan bid'o'i suna nan suna faruwa a cikin wannan al'umma. Sannan za ku zo ku ji daga ƙarshe malamai suka ce dukkan wanda ya ƙirƙiri wata bid'a a addini kuma ya ɗora mutane a kanta, ya kira su zuwa gare ta, ya ciyar da dukiyar shi wurin yaɗa ta da haɓaka ta, to wannan mutum irin abin da ya samu Amr ibn Luhai to shi ma zai same shi. Wato al'amarin bai taƙaita akan wancan mutum da ya shar'anta musu shari'o'in da Allah bai shar'anta musu ba a jahiliya, irin abin da ya same shi to zai samu wanda duk ya fi tafarki irin nashi. Wato abin bai taƙaita gare shi ba. Wannan kaga yayi daidai da hadithin Muslim da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati la yanqusu wa la yunqasu min awzarihim shay'a. Wanda duk ya sunnanta ma wasu mutane wani mummunan aiki, to yana da zunubin wannan aikin da ya sunnanta ma mutane, kuma zai ɗauki zunubin wanda duk ya taɓa aiki da wannan shirkar ko bid'ar da ya ɗora mutane a kanta ya kira su zuwa gare ta. Ba za a rage zunubansu ba don za a ɗora masa, wato za a ɗauki zunubai irin nasu a ɗora masa, kuma ba za a rage nasu ba. Wannan yana nuna maka haɗari na ƙirƙirar bid'a a addini, haɗari na ƙirƙirar wata ɓata ko wata ɓarna da ake ɗora mutane a kai ko yaɗa ta, ko amfani da dukiya wurin haɓaka ta. Wanda duk ya haka to ya sani waɗanda duk suka bi shi akan wannan bid'ar ko shirkar ko ɓatar, to duk laifin da suka yi yana da kaso wanda za a ɗauka a aza masa a ranar alƙiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Ƙur'ani, yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun.
Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu taɓewa. A jiya mun ɗauko tafsirin Sabilur Rashad fi Hadi Khairil Ibad, wanda yake tafsiri ne mawdu'i, tafsiri ne na ayoyin tauhidi da aqida. Mun ɗauko tafsirin mujalladi na farko a ƙarƙashin babi na huɗu a cikin Suratul Ma'ida, ƙarƙashin tafsirin aya ta 103, ayar da muke karatu a kanta. Mun karanto riwayoyin da ya kawo naƙali daga Ibn Kathir a cikin tafsirinsa da dalilai da bayanai na tafsirin waɗannan kalmomi da suka zo a cikin aya. Sannan ya shiga bayani game da ta'aliƙinsa ƙarƙashin abin da ya kawo, tun daga inda ya ce qala Muhammadun Taqiyuddin kullu man ashraka billah wa abada ma'ahu ghayrahu min al-makhluqin sawa'un kana malikan muqarraba aw nabiyyan mursala aw salihan taqiyya يختل دينه وعقله حتى يهبط إلى عبادة الحيوان الأعجم كأهل الهند الوثنيين الذين يعبدون البقرة الأنثى ولا يعبدون الثور ويعبدون الفروج. وعبادة الحيوان الأعجم شائعة عند المشركين في كل زمان ومكان. فقد حدثني شيخنا الورع التقي الزاهد محمد سيدي ابن حبيب الله رحمة الله عليه أن أحد العلماء في بلاد شنقيط كان له بقر كثير وله رعاة. أنا يبادل لابارا أبن دي فارو da wani malami. Ana malamin, wato malamin shi ne ke ba da labari. Wannan malamin nashi wanda ya kira shi da At-Taqiyyu Zahid Muhammadun Sayyidi Ibnu Habibillah, ga tarjama shi na a taƙaice a ƙarƙashin hashiya malam ya kawo, wanda a cikin tarjamarsa akwai wata fa'ida aziza, fa'ida mai matuƙar muhimmanci musamman ga ɗaliban ilimi da malamai waɗanda ake isowa ake tahowa gare su da manufa ta neman ilimi. A ƙarƙashin tarihin wannan malami nashi, bayan ya bayyana cewa shi ne malaminsa na farko da ya fara koyon ilmomi na addini a karon fari, kuma yana daga cikin malaman da ya lazumce su shekara 7. Shi malam a Sheikh Mashhur ya ce na ga wata risala da Hilali ya rubuta a lokacin yana karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ga tarihinta nan ya rubuta, wasiƙa ce da shi malamin ya wato asalin rubuta, ga shi arsalaha lil Hind li Sheikh Abdulrahim Ashraf. A cikin wasiƙar akwai tarjama takaitacciya ga wannan malami nasa. Gashi a cikin wasiƙar abin da ya rubuta, ya ce ina shaida, ina kafa Allah shaida cewa lallai na koyi ilimi a wurin wannan malami nawa mai suna Sayyidi Muhammadun Ibnu Habibillahi At-Tandaghi, wanda nisba ce zuwa ga wata ƙabila da ake kiranta da Tandagh, mutumin ƙasar Shanqit ne, a wato mutumin ba Magribe ne. Ya ce ya koyi ilmomi a karon fari a farkon rayuwar shi a wani gari daga cikin garuruka na Jazair. Wannan malami ya assasa wata makaranta, ya ce yana da ɗalibai, adadin ɗalibai da suke ‘yan kaɗan, ma'ana ɗaliban adadinsu ba su wuce 10 ba. Sannan ya assasa ɗan ɗakinsa ko gidansa dab da makarantar, ma'ana ya ɗan kafa makaranta ne haka ƙanƙanuwa, to sai ya kafa haima kusa da makarantar, a nan yake zaune shi da iyalansa. Malamin yana ba da labari ya ce akan kawo mishi abinci a lokacin mu muna matasa, in ji shi Taqiyuddin Hilali. Idan aka kawo ma wannan malami abinci a lokacin mu muna yara matasa, shi kuma ya ɗan tasa, ma'ana ya kai shekaru 30 zuwa 40.
Ya ce sai ya aje mana abinci idan an kawo masa, baya ci sai mun ci, abinda muka rage sai ya ci, ma'ana ragowar abincin shi ne yake ci a matsayinsa na malaminmu. Shi ne cewa na turuku alfadlata ba'da an nashba, in mun koshi sai mu rage ragowa, fa ya'kulu min tilka alfadla amamana, a gaban mu sai ya ci kaɗan ɗin da muka rage, ɗan kaɗan ɗin nan, wala yazidu ala zalika shay'a. Yace wa lazimtuhu 7 sinin, ya ce na lazimce shi tsawon shekaru 7. Faltumisa minhu ko faltamasa minhu ahadul umara'i an yu'tiyahu ahada talamidatihi li yu'assisa lahu madrasa. Wani daga cikin masu mulki ko masu shugabanci a wannan lokaci sai ya nemi malamin ya ba da wani cikin ɗaliban shi don a gina makaranta, a assasa masa makaranta a bashi, a assasa masa makaranta. Manufar gina makarantar, wa ya ta'allamu fiha al-amiru wa abna'uhu wa ghayruhu, saboda shi wannan shugaba ko wannan hakimi ko dakaci ya zo yi rijistar kansa a makarantar, shi da 'ya'yan shi ya koyi ilimi. Malam ya ce fa amarani an adhhaba ma'ahu, sai ya umarce ni da na taho na raka shi mu tafi tare. Wa qala li, kuma sai yi mini wasiya, ya ce da ni ga wasiyar ita tafi fa'ida, ya ce da ni kullu man ja'aka liyatluba al-ilm, ya ce ka sani a matsayinka na ɗalibin ilimi ko wanda ya zauni karantarwa, dukkan wanda ya zo wurinka don ya nemi ilimi, fa'taqid anna lahu fadlan alayk, to ka ji cewa yana da falala a kanka, ka ji cewa wannan da ya zo neman ilimi wurinka ya fi ka falala, ka ji cewa yana da wani haƙƙi a kanka. Wa iyaka an ta'taqida al'aks, ya ce a hirɗinka ina jan kunnenka kada ka ƙudirce akasin haka, ma'ana kada ka ji cewa kai ka fi shi daraja, don yana ɗalibi kana malami kada ka ji ka fi shi daraja. Ya ce li'annahu, saboda shi wannan ɗalibin da ya zo wurinka neman ilimi, hazzaba nafsahu, sai da ya tsarkake zuciyar shi, wajahadaha, kuma ya yaƙi ran shi, hattar tadaka mu'alliman, har sai da ya yarda ya gamsu kai ka zame mishi malami, ma'ana ya yarda ka zama malamin shi. Wajalasa baina yadayka, kuma ya zauna a gabanka yana koyin ilimi a wurinka. Dan haka malai ce fabzul kulla juhudin fi istibqa'i mawaddatihi wa nashatihi wa ijtihadihi, kai duk iyakacin ƙoƙarin da za ka yi ka wanzar da ƙauna da soyayya tsakanin kai da shi, kuma ka wanzar da nishaɗi a tattare da shi da ƙwazon shi na neman ilimi. Profesa Taqiyuddin ya ce wannan wasiyar da malami na yi min, wa ashhadu billah, ina kafa Allah shaida, anni ajizun kullal ajizi an iqtifa'i siratihi wa akhlaqihi. Yace wallahi ina bayyana cewa na gaza ƙwarai daga na koyi ɗabi'a irin tashi da hali irin nashi. Walakinni arju Allah ta'ala alla yuhrimani min al-akhlaq al-hasana allati tahsulu bil alimi wal muta'allim. Sai dai ina fatan Allah Maɗaukakin sarki kada ya haramta mini daga kyawawan halaye da ɗabi'u waɗanda ake iya kwaikwayo daga malamai masu karantarwa da ɗalibai masu ladabi waɗanda suke koyon ilimi. Wato wannan yana nuna maka yadda malamai suke da matuƙar kula da ladubba game da mu'amala da ɗalibansu a majalis na ilimi, wanda irin waɗannan ladubban sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Inna ma mu da muke ta faɗin waɗannan muna iya cewa mun ga wani ɓangare na irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da halaye irin na malamai da muke karantawa a cikin littattafai daga cikin malaman da, domin ɗan ga wasu daga ciki daga malaminmu kuma shehinmu a Sheikh Abu Abdurrahman Al-Albani, Allah ya gafarta mishi. Mun ga daga cikin ɗabi'u da halaye na ƙwarai wurin ƙaunar ɗalibai da so musu alkhairi da iza su Cikin duk abin da zai zama musu alkhairi duniyarsu da lahirarsu. Wato malami ne mai son ci gaban ɗalibai, mai son su da alkhairi. Ya ishe ka ka gane haka, ya bar komi na rayuwar shi, ya daina komi, ya zauna don amfanar da al'umma. Wannan shine burin shi, kuma akan haka Allah ya ɗauki rayuwar shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A cikin abin da muka karanta a jiya, malam ya ba da labarin sahibul baqari. Ina fata ba mu manta ba ko? To daga cikin abin da ya ƙara ba da labari ya ce wa ra'aitu fi Misra ni thiranan wa ujulan musayyabatan mu'azzamatan. Ya ce kuma na ga irin wannan shirkar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ta da ta faru da mutanen jahiliya, na ga irinta a Misra, a inda na ga wato mutanen Misra wani ɓangare ko wuraren da na je ko waɗanda na gani, wato na ga firanan wa ujulan, wato shanu mazaje, maza da mata, shanu maza da mata, musayyabatan mu'azzamatan, waɗanda aka sadaukar da su kuma ake girmama su. An sadaukar da su ba a yanka su, wato an sadaukar da su ne ga wasu waɗanda ake jin cewa wai waliyai ne. Aka ce an sadaukar da waɗannan shanu. Taf'alu kulla yawmin jara'ima fil mazari'i wa fi dakhil al buyuti fala yata'arradu laha ahadun bisu. Yace waɗannan shanun haka suke yawo ko ina, su shiga gidaje, su shiga gonakin mutane suna ɓarna, ba mai hana su, ba mai dukansu, ba mai tsawata musu. Yusamma kulla wahidin minha ijlas sayyid. Kowane wato sa daga cikin waɗannan shanun ana kiran shi da ijlus sayyid, ma'ana sa ne da aka sadaukar wa shugaba. Wani shugaba ne wanda suke kiran shi da Sayyid al-Badawi, wanda suke ƙudurta cewa wai waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Sun sadaukar mishi da waɗannan shanu. To shi ne malam ya ce haka nan waɗannan shanu suke yawo. Wama ma'ana ijlu sayyid? Ya tambayi wani daga cikin waɗanda suke rayuwa a nan, ya ce waɗannan shanu ana kiransu da ijlu sayyid, me haka yake nufi? Qalu, sai suka ba shi amsa da cewa yanzuru alwahidu minan nas. Yace mutum ne zai yi bakance, yayi alwashin cewa in waladat lahu baqaratuhu ijlan, idan saniyar shi ta haifa mishi ɗa namiji, to sai bakance an ya habahu lissayyid Ahmad al-Badawi al-madfun fi Tanta. Sai alwashin cewa zai sadaukar da wannan ɗan maraƙin sa ga wani wanda ake kira da Sayyid Ahmad al-Badawi, wanda aka binne shi a garin Tanta, Tanta ta Misra. Yace wannan mutum da ake kiransa da Sayyid Ahmad al-Badawi, walahu musimun sanawiyyun tushariku fihi al-hukumatu bi ihtifalin azim. Yace akwai rana ta musamman na biki da aka ware don bikin wannan mutum ko wannan da ake ƙudurta cewa wai wali ne. Har ma wannan rana hukuma takan ba da hutu, ita ma ta yi tarayya a wannan biki, a wannan taro wanda yake mai girma da suke shiryawa. Yahduruhu asharatul ulufi hatta yamuta ba'd an-nas fi min az-ziham. Yace dubunnan mutane ɗaruruwa haka suke taruwa a yi cincirindo a irin wannan biki, har ma ta kai sai an tattake wasu, wasu sai sun mutu. Wa tuktabu riqa'u shikayat war raghabat. Yace sai kaga ana rubuta takaddu cike da koke da buƙatu. Wa tulqa fi makanin ma'lumin fi tabut, sai a saka waɗannan takaddu waɗanda ake rubuta buƙatu a jikinsu a cikin wani wuri ko akwati, allazi ala qabrihi, wanda yake kan kabarin wannan mutum mai suna Ahmad al-Badawi. Ma'ana ana kai mishi koke da buƙatu, ana neman ya biya buƙata Ana neman ya zo da amfani ko ya kawo da wani abu na cutarwa. Malai ce wala yakadu yughayyiru hadha al-munkara illa al-qalil min ulama'i Misr. Yace kaɗan ne daga cikin malaman Misr suke iya inkari su nuna ɓarnar irin wannan taro da ake yi. Yace a wannan taron zaka je ka tarar da wata ji'ul baghaya li huduri hadha al-musim, hatta karuwai sukan halarci wannan taron, fa yatasaddaqna bi furujihinna, karuwai ma sai su kawo tasu gudunmawar, sai su sadaukar da farjinsu, sai su ce sun ba da farjinsu sadaka a irin wannan taron. Ya ce kama akhbarani bi dhalika Sheikh Abdurrahman Hassan rahmatullahi alaihi. Ya ce kamar yadda wannan mutum ya ba da labari, ya ce akhbarani, ya ce ya ban labarin cewa anna, sai ya faɗi wani mutum amma ba a faɗi sunan shi ba, sai aka yi ɗige-ɗige guda uku. Shi wannan mutumin zana bi mar'atin inda darihil badawi, ya yi zina da wata mata a wurin kabarin wannan da suke kira da Badawi. Thumma jitama'na bihi, ya ce to sai kuma muka dawo, sai muka haɗu da shi wannan mutumin, wa huwa ashyabu, a lokacin ya tsufa, girma ya zo mishi. Fasa'alahu an zalika, sai ya tambaye shi game da abin da wancan ya ba da labarin shi wannan ya aikata. Fa aqarra bihi, sai ya tabbatar da abin da wancan ya ba da labari ga shi Profesa Taqiyuddin al-Hilali. Wannan yana daga cikin abin da suke aikatawa. Shi ne cewa qad sha'a indahum, labari ma da jita-jita diya yaɗu a tsakaninsu, anna kulla man zana fi hadha al-musim inda qabr al-badawi min ar-rijali wan nisa fa dhanbuhu maghfur. Suka ce wai wanda duk yayi zina a wurin kabarin wannan mutum a wannan bikin, to lallai zunubin shi to an gafarta mishi. Suka ce wai da anna sayyida Ahmad al-Badawi bahrun, wai ai shi wannan waliyin teku ne, eh wai teku ne shi, wal bahru la tu'athiru fihi najasa, wai teku kuma ko an zuba mata najasa ba za ta yi tasiri a cikin ta ba. Malai cewa hadha al-amru qadimun, wannan irin waɗannan ababen sanannun abubuwa ne a wurinsu. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake sananne musamman a bukukuwa na tarurrukan maulidi da da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu suke shiryawa. Akwai wanda ya bani labari, ya ce ya taɓa tafiya ya dawo cikin dare, sai aka yi rashin sa'a a wannan daren wasu sun taru ana taron maulidi. To ya taho sai ya haɗu da wani wanda ya san shi, shi ma ya san shi, sun san juna. Sai gan shi da 'yan mata biyu, ɗaya nan ɗaya nan, yana dafa da su ya riƙe su. Da suka haɗu cikin dare suka gaisa, sai ya ce wani lafiya? Sai ya ce lafiya mana, baka san yau daren maulidi ba ne? Sai ce amma na san baka da aure. Sai ce ai yau fa daren maulidi ne, ai duk abin da aka yi a daren maulidi ai ba komai. Ya ce sai ya wuce yana cike da mamaki. Ya ce inda wani ne cikin malamai ya ba da wannan labarin sai ya yi shakka. Ya ce amma shi wanda ya san shi, shi ma ya san shi. Ya ce kuma da safe sun haɗu sun gaisa, ya ci gaba da harkokin shi. Wannan yana daga cikin munanan ababe da ke faruwa a waɗannan bukukuwa waɗanda ba su da asali a addini. Zinace-zinace da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Akwai wani biki irin wannan biki na maulidi da ake yi can kusa da mu. Idan ana irin wannan bikin duk anguwar ba wanda yake kwanciya lafiya. Don haka za a yi a sa manya-manyan sifiku ne ana kiɗa, ana kiɗa kiɗa irin na 'yan duniya, 'yan iska, fasikai, fajirai. Ana casu da ake cewa maza da mata a haɗe, ana mannin kuɗi, ana duk iya shegen da baka tsammani. A wani lokaci irin wannan ana wannan kusa da masallaci haka, sai wani ya hau kan Wato suna zaune shi da wani abokin shi haka suna kallo. Abokin yana kallo ana casun nan, ya ce kalli abokin shi ya ce, "Kai wani, anya zuciyata za ta yadda wannan abun addini ne kuwa?" Ma'ana kaga fitra tana jan shi. Anya zan gamsu wannan abun addini ne kuwa? Sai ya ɗage ce, "Kai da Allah gafara can." Ya ce, "In ma an yi wanda ya fi wannan, zuciyata za ta iya shanyewa." Ma'ana shi ko ma me za a yi, inda an ce mishi addini ne, to zai yarda. Kaga wannan yana ƙara gasgata maka faɗin Allah da ya ce wa aktharuhum la ya'qilun, ta yawancin su ba su da hankali. To shine malam gashi ya ba da labari. Sannan ya ba da labarin wani a cikin at-tabaqatul kubra na Sha'rawi, shi ma gashi nan ku je ku karanta. Har daga ƙarshe gashi ya ce wa min ibadatil baha'imi ma hakali thiqatu min ahli Tarabulus al-gharb annahu kana hunaka shaykhun sufi munqati'un huwa wa ashabuhu. Bayanan suna da yawa, ku je ku karanta. Abinda ma da yake so ya mana ishara akai shine irin shirka da bautar dabbobi da bautar wani Allah da ya faru a cikin wannan al'umma. Irin wannan shirkar, jama'a, ba abun mamaki ba ne, ga ta nan tana ta faruwa a cikin garurukanmu. Yanzu misali idan ka ɗauki bid'a da shirka ta takutaha da ake yi, musamman takutaha da ake yi a cikin garin Kano, ka je ka ji irin abubuwan da ta kai suke yin wannan bikin na takutaha. Daga bakinsu su masu yin bikin suke bayyana falalar wannan bikin nasu na takutaha. Ina jin bikin da aka yi na bara ne aka samu ɗaya daga cikin waɗanda suka taɓa riƙe muƙamin masu ba da shawara a addini a garin Kano, wanda ake kiran shi wane ne wane ne impossible. Gidan rediyon Freedom suka hira da shi game da wai menene ma bikin takutaha, menene falalar bikin takutaha. Ya bayyana bikin takutaha wani biki ne da ake yi, ake gabatar da shi, ake taro maza da mata, ake ɗinkuna, ake yanka dabbobi, ake yalwata abinci, ake taruwa a dutsen Dala. Ya ce an taru a dutsen Dala akwai wata rijiya da ake wato leƙawa, wanda duk kake da shi mamaci da ya mutu, to kana iya gane cewa yana wuta ko yana aljanna. Ya ce in ka leƙa rijiyar, wannan duk gashi na sun faɗa. Ya ce in ka leƙa rijiyar ka kwarma ihu ka kira sunan wancan ka ce ya wane, ya ce to za ka ji wannan sautin ya tafi ya tafi. Ya ce in ka ji ya amsa za ka ji ya amsa. Ya ce to in ka ji ya amsa yana wuta. Ya ce idan kuwa ka ji shiru to yana aljanna. Wannan da Hausa yake faɗa. Ya faɗa abubuwa da yawa kuma yi wa malamai ƙarya. Ya ce wai malamai ne suka faɗa haka. Kaga wannan nan ina jin malaman nan dai 'yan tsubbu ne, matsafa ne. Kuma ina jin kam hanyar da suke a kai ita ce irin hanyar Amr ɗan Luhayyi. Idan duk wanda ya faɗi wannan kuma ya shar'anta ma mutane irin waɗannan bukukuwan, to sai ya zama ba shi da bambanci da wancan Amr ɗan Luhayyin da Annabi ya ce ra'aituhu fi jahannama yajurru qasbuhu minan nar, yajurru qasbahu minan nar. Don haka waɗannan bukukuwan da duk wata ibada da duk wani abu da ake da sunan addini da sunan neman kusanci zuwa ga Allah, wanda Allah Maɗaukakin sarki bai shar'anta wa musulmi yi ba, to wannan zai shiga cikin abubuwan nan da malamai suke bayyanawa, kuma zai shiga cikin alƙawali na azaba da narko na azaba da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewa Amru ɗan Luhayy ana mishi azaba. Don haka kaga bukukuwa na takutaha da bikin karɓan kuɗin shara da waɗannan bukukuwa da ake yi na maukibi da tarurruka da ake yi waɗanda ba su da asali a addini, bid'a ne. Wasu ma shar'anta abin da Allah Maɗaukakin sarki bai shar'anta ba ne, ko a yi su da neman a karkato da tunanin mutane, ko a ɗebi mabiya, ko a yi barazana ko wani abu makamancin wannan da sunan addini. To duk ya shiga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa am lahum shuraka ashra'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko dai suna da wasu abeban tarayya ne da suke haɗa su da Allah, waɗanda suke shar'anta musu abin da Allah bai shar'anta musu ba. To duk wannan zai shiga ciki jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu, ka kiyaye mana imanin mu, ka kange mu daga duk wata bid'a da shirka da kafirci. Jama'a, sai fa in ana yin wa'azi, ana karantarwa, kuma ana faɗakarwa, kuma sai ana aiki da abin da ake karantawa. Da in ba haka ba, in ya zama karatu kawai ake yi, ana ta karatu ne ba a kwatanta karatun da aiki, to za a samu matsala. Allah ka shiryar da mu. Sannan sai alƙawali da muka yi a jiya kafin mu rufe karatun a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, a cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi akwai wasu hukunce-hukunce da wasu masail waɗanda ya ambata suna da matuƙar muhimmanci, na so mu karanta su saboda matuƙar fa'idarsu. Bayan ya kawo ayar, ya ce a ƙarƙashinta akwai masail guda 10 ne, ina jin masail guda 7, fihi sab'u masail. Ya kawo almas'alatul ula, almas'alatu thaniya, qawluhu bin bahiratin wala sa'iba. Sannan mas'ala ta uku ya kawo bayanan da muka yi na hadithai da muka kawo a Bukhari da Muslim game da Amr ɗan Luhayyi. To sannan sai mas'ala ta huɗu ya ce ta'allaqa Abu Hanifa fi man'ihi al-ahbas wa raddihi al-awqaf بأن الله تعالى عاب على العرب ما كانت تفعل من تسييب البهائم وحمايتها وحبس أنفاسها عنها، وقاس على البحيرة والسائبة والفرق بين. Malam ya ce an samu babban malamin musulunci al-Imamu Abu Hanifa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahma, ya yi kuskure, Allah ya mishi afuwa, ya makale ma wannan ayar, ya yi hujja da ita, sai ya tafi akan hana ahbas. Ma'ana Abu Hanifa sai ya tafi akan bai halatta mutum ya yi habsin wata dukiya tashi ba, ya ce ya tsare ta, ya sadaukar da ita saboda Allah. Wa raddil awqaf, Abu Hanifa ya ce sam wannan aya tana nuni akan cewa dukkan wani waƙafi to baya halatta. Ma'ana waƙafi, mutum ya yi waƙafin wata dukiya ko yi waƙafin wani fili ko wani gida ko wata gona, Abu Hanifa ya ce wannan ayar tana nuni akan haka bai halatta ba. Kuna fahimtar Abu Hanifa? Me yasa ya faɗi haka? Ya ce saboda Allah Maɗaukakin sarki ya aibanta Larabawa da abin da suka kasance suna aikatawa a jahiliya na sadaukar da dabbobi. Ba mun ji sa'iba ita ce dabbar da ake sadaukar da ita ga gumaka ba, a hana amfanuwa da ita, a hana hawa, a hana ɗora mata kaya. Ya ce saboda Allah ya aibanta wa Larabawa cewa abin da suke yi na tasyibul baha'im wa imayatiha, da ƙin amfanuwa da su da ƙin cin moriyarsu. To shi ma sai ya ƙiyasin waƙafi, sai ya ƙiyasi ya daidaita waƙafi, ya ce hukuncinsa ɗaya da bahira da sa'iba. Al-Imam al-Qurtubi da kansa ya ce wal farqu bayyinun, bambancin da ke akwai tsakanin su fa a bayyane yake, a fili yake. Amma shi Abu Hanifa duka sai ya haɗe su. Abinda Abu Hanifa yake nufi shi ne bai halatta yin waƙafi ba, bai halatta mutum ya tsare wata dukiya tashi daga magada ba, ya ce ya sadaukar da ita ga addini ko ya bar ta a hidimta wa addini. Abu Hanifa yana ganin haka ba daidai ba ne, hasali ma shi yana ƙirga hakan a matsayin abin da Allah ya hana mutanen jahiliya aiwatarwa, Kuma ya aibata su a kai. Amma Imam al-Qurtubi sai ya ce wannan ra'ayin ba daidai ba ne, bambancin da ke akwai tsakaninsu a fili yake. Ya ce walau amada rajulun ila dhai'atin lahu fa qala hadhihi takunu habsan la yujtana thamaruha wa la tuzra'u arduha wa la yuntafa'u minha bi naf'in lajaza an yushabbaha hadhihi bil bahirati was sa'iba. Malam ya ce inda mutum zai nufi wata gona tashi ko wani fili ko gida ko wata dukiya tashi, sai ya ce wannan dukiyar ya tsare ta daga magada, ya sadaukar da ita, don haka ba za a riƙa tsinkan 'ya'yan itacenta ana ci ba, ba za a yi shuka a yi noma a gonar ba, ba za a amfana da ita da duk wani nau'i na amfani ba. Abu Hanifa ya ce to wannan abin da ya yi ana iya a kwatanta shi da bahira da sa'iba. وقد قال علقمة لمن سأله عن هذه الأشياء. Ɗaya daga cikin malamai magabata Alƙama ya ba da amsa ga wani da ya masa tambaya, ya ce ma turidu ila shay'in kana min amali ahli al-jahiliyyati wa qad dhahab. An yi masa tambaya ina hukuncin yin waƙafi, to sai ya ba da amsar cewa dan me kake tambaya ta akan abin da ya kasance daga cikin al'amura na jahiliyya, alhalin Allah ya nuna wannan abun ba daidai ba ne kuma abin ya riga ya wuce. To kaji shi ma Alƙama yana da tunani da ra'ayi irin na Abu Hanifa. Wa qala nahwahu Ibn Zaid. To an samu Ibn Zaid ya faɗi irin abin da Abu Hanifa ya faɗa. Wannan ra'ayin su kenan. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa jumhurul ulama'i ala al-qawl bi jawaz al-ahbas wal awqaf ma ada Abi Hanifa wa Abi Yusuf wa Zufar wa qawli Shuraih. Yace mafi yawancin malamai, malaman Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila da mafi yawancin malaman salaf sun tafi akan halaccin yin waƙafi, sun tafi akan halaccin mutum ya tsare wata dukiyar shi ya killace ta ya ce ya sadaukar da ita. Abu Hanifa ne kadai da Abu Yusuf da Zufar suka tafi akan cewa ba su ganin halaccin haka, wato sun saba wa mafi yawancin malamai. Malai ya ce illa anna Aba Yusuf raja'a an qawli Abi Hanifa fi dhalika, sai dai Abu Yusuf ya dawo daga rakiyar fatawar malaminsa Abu Hanifa. A da yana tare da fatawar Abu Hanifa, daga baya sai ya dawo daga rakiyarta. Me yasa? Yace lima haddathahu Ibn Ulayya عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر عن عمر أنه استأذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أن يتصدق بسهمه بخيبر. دليل da ta sa Abu Yusuf ya kyala ra'ayin Abu Hanifa ya dawo ya bi ra'ayin mafi yawancin malamai shine saboda hadisi ne da al-Imam Ibn Ulayya ya ba shi labari, shi daga Ibn Aun, shi daga Nafi', shi daga Ibn Umar, shi daga sahabi Umar dan Khattabi, Allah ya kara musu yarda, annahu cewa shi Umar ista'dhana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi an yatasaddaqa bi sahbihi bi Khaybar. Ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi sadaka, ya sadaukar da kasan shi na ganima da ya samu a Khaybar. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم، سي النبي يجي لشي احبس الأصل وسبل الثمرة، ككيا يا أصلا، wato ka tsare asalin ka sadaukar da shi, ma'ana ka tsare shi daga gada, wato ka yi waƙafi ta yadda ko bayan baka ba za a gaje shi ba, to amma amfanin to sai ka sadaukar da shi fi sabilillahi. Kun fahimci ihbisil asla wa sabbil thamarata, annabi ya faɗa mishi haka. To wannan hadisi ne ta sa al-Imam Abu Yusuf ya janye daga fatawar shi da yake goyon bayan malaminsa Abu Hanifa. Malai ce wa bihi yahtajju kullu man azaza al-ahbas. Wannan hadisin da shine wanda duk yake halatta yin waƙafi yake hujja da shi, da wannan hadisi yake hujja. Wa huwa hadithun sahihun, hadisi ne wanda yake ingantacce. Qalahu Abu Umar, Ibn Abdulbarri Abu Umar ya faɗi haka a cikin At-Tamhid. Shi kuma hadithin Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da wasu malamai suka ambaci hadithin suka fitar da shi. Daga cikin malaman da suka faɗa hadithin akwai al-Imam Tahawi a cikin Mukhtasar Ikhtilafil Ulama'i. Wannan yana nuna maka kenan ra'ayin mafi yawancin malamai shine halaccin yin waƙafi, saɓanin Abu Hanifa, wanda daga karke daga baya ijma'i ya haɗu akan halaccin yin waƙafi. Shine ma da ya ce wa aidan fal mas'alatu wa aidan fa innal mas'alata ijma'un min as-sahaba. Mas'alar halaccin musulmi yayi waƙafi na dukiyar shi, to ijma'i ne da dukkan sahabbai suka yi. Wa dhalika anna Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Aisha wa Fatimata wa Amr ibn al-As wa ibn Zubayr wa Jabir kullahum waqafu al-awqafa wa awqafuhum bi Makkah wal Madina ma'rufatun mashhura. Yace kaga dukkan waɗannan sahabban tun daga kan sahabi Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Aisha da Fatima da Amr dan As da Ibn Zubair da Jabir, mala ya ce dukkansu an samu cewa sun yi waƙafi, kuma waƙafin da suka yi sanannu ne a Makka da Madina, sanannu ne kuma shahararru ne. Wato kaga kenan sai ya zama yanzu kenan babu ibra, wato ba za a yi la'akari da ra'ayin al-Imam Abu Hanifa ba. Dan haka kada wani ya ɗauko ra'ayin Abu Hanifa ya ce ai gashi Abu Hanifa ya tafi akan bai halatta yin waƙafi ba. Wannan ra'ayin ra'ayi ne wanda yake khilafu al-ijma', khilafu ijma'i sahaba. Don haka ba daidai ba ne duk da an samu Abu Hanifa ya tafi a kai rahmatullahi alai, amma ba daidai ba ne kai ka bi shi. Malam ya ce warwiya anna Aba Yusuf qala li Malikin bi hadratir Rashid inna al-habs la yajuz. An ruwaito cewa Abu Yusuf kafin ya rabu da waccan fatawar ta malaminsa Abu Hanifa, an ruwaito cewa ya taɓa faɗa wa Imamu Malik a majalisin Sarki Rashid cewa bai halatta yin waƙafi ba. Faƙala lahu Malikun, sai Maliku ya bashi amsa ya ce hadhihi al-ahbasu ahbasu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi Khaybar wa Fadak wa ahbasu ashabihi. Yace kai kana cewa bai halatta mutum yi waƙafi ba, amma ga waƙafi nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi nan a Khaybara da Fadak, ga auqaf nan na sahabban Annabi, amma kai kana cewa bai halatta ayi ba. Ma'ana waƙi'i yana rusa fatawarka. Malai cewa amma mahtajja bihi Abu Hanifa, to mecece hujjar Abu Hanifa ne? Malai ce hujjar da yayi min al-aya, da ya kafa hujja da wannan ayar, malai ce fala hujjata fihi, to babu hujja a cikinta. Ashe ba duk aya ne in mutum ya jawo hujja take tabbata a cikinta ba. Abu Hanifa dai hujja da ayar, to a cikinta ba hujja. Allah ya gafarta mishi. Yace li anna Allah subhanahu innama aba alaihim an tasarrafu bi uqulihim bighairi shay shar'in tuwajjaha ilaihim. Wato kirkirar bid'a suka yi, suka haramta abin da Allah ya halatta ba tare da shari'a daga wurin Allah ba, au taklifi fardin alaihim, ko kuma kallafa wa kansu wani abu da suka farlanta wa kansu wanda Allah bai farlanta musu ba, fi qat'i tariqil intifa, ta hanyar yanke amfanuwa da wani abu da a shari'a halal ne, wa izhabi ni'matillahi ta'ala, da kuma gusar da ni'imar Allah madaukakin sarki da ya akan su, wa izalatil maslahati allati lil ibadi fi tilka al ibli, wa bihadha faraqat hadhihi al umur al ahbas wal awqaf. Wato ku da kanku za ku fahimci ai abin akwai bambanci tsakanin ayyukan mutanen jahiliya na sadaukar da dabbobi da haramta wa kansu dabbobin da sadaukar da su ga gumaka. Kai kuma ayyukanka ne, dukiyarka ce ka sadaukar da ita zuwa ga addinin Allah da amfanuwa da mutane za su yi a addini wanda shari'a ta yadda da haka. Kaga akwai bambanci. Sannan ya ce Wa mimma ihtajja bihi Abu Hanifata wa Zufar ma rawahu Ata ibn Sa'ib qala sa'altu Shuraihan عن رجل جعل داره حبسا على الآخر فالآخر من ولده، فقال: لا حبس عن فرائض الله. قالوا: فهذا شريح قاضي عمر وعثمان وعلي الخلفاء الراشدين حكم بذلك. Sun ruwaici, sun yi hujja da asalin da aka ruwaito daga Shuraih, shi ma ya ce ba a habsin abin da ake iya gada daga cikin dukiyar da Allah ya shar'anta a gaje ta. Sun yi hujja da maganar shi, sannan sun ƙara hujja da abin da aka ruwaito daga Ibnu Lahi'a, shi daga ɗan uwansa Isa, shi daga Ikrima, daga Ibnu Abbas, cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayan an saukar da ayar suratul Nisa, an saukar da ayoyi na rabon gado, cewa wai Annabi yana hani game da yin wakafi. Waɗannan hadisan ba su tabbata ba zuwa ga Ibnu Abbas, saboda a isnadin akwai Ibnu Lahi'a, kamar yadda za mu zo mu ji. Al-Imam Tabari, Allah ya gafarta mishi, ya ce bayan ya kawo waɗannan abubuwan, sai shi Qurtubi ya kawo maganar Tabari, ya ce as-sadaqatu allati yumdiha al-mutasaddiqu fi hayatihi ala ma adina Allah bihi ala lisani nabiyhi wa amila bihi al-a'immatu ar-rashidun radiyallahu anhum laysa min al-habs an fara'idillah. Yace sadakar da mutum zai zartar da ita tun a rayuwar shi, ma'ana tun yana raye, ya ce ya sadaukar da abu kaza a matsayin waƙafi, ya yi wannan waƙafin a bisa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi izini a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma irin wannan waƙafin da aka samu manyan limamai na addini, limaman musulunci, khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama shiryayyu, su ma suka yi irinsa. Ya ce to irin wannan waƙafin laisa min alhabsi an fara'idillahi, wannan ba hana ‘ya'ya su ci gadon ubansu ba ne, ana ba hana cin gado ba ne. Wala hujjata fi qawli Shuraihin, waccan maganar da aka ɗauko ta daga Shuraihu babu hujja a cikinta. Wala fi qawli ahadin yukhalifu sunna, kuma babu hujja a cikin maganar wani kowaye in dai maganar ta saba wa sunna wa amala sahabati, in dai har magana ta saba wa aikin sahabbai, alladhina humul hujjatu ala jami'il khalqi, sahabban da su ne hujja akan dukkan halittu, ma'ana su ne hujja akan abin da suke akai, hujja ne akan dukkan halittu su yi koyi da su. Wa amma hadithu Ibn Abbas, hadithin can na Ibn Abbas da aka ce wai Annabi ya hana Hafsu, ya hana waƙafi, ya ce farawahu Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a ya ruwaici hadithin, wa huwa rajulu ikhtalata aqluhu fi akhir umrihi, mutum ne wanda yake ya samu taɓarɓarewar hadda a ƙarshen rayuwar shi, ya samu ikhtilaf. Wa akhuhu ghairu ma'rufin, dan uwansa kuma da aka ce an akhihi Isa ɗin nan ba mutum ba ne wanda yake sananne a wurin malaman hadisi, ma'ana majhuli ne, fala hujjata fihi, dan haka babu hujja a cikin wannan hadisin da ya ruwaita. Qala ce qala Ibn al-Qassar, Ibn al-Qassar ya faɗa haka naqlan an al-Qurtubi, naqlan an al-Tabari. Dan haka sai malai ce fa in qila kayfa yajuzu an takhruja al-ardu bil waqfi an milki arbabiha la ila milki malikin? Qala at-Tahawi yuqalu lahum: وما تنكر من هذا وقد اتفقت أنت وخصمك على الأرض يجعلها صاحبها مسجدا للمسلمين ويخلي بينهم وبينها، وقد خرجت بذلك من ملك إلى غير مالك ولكن إلى الله تعالى. Yace idan wani ya ce to ai in ka ce wannan gidan ko wannan filin ko wannan abin da aka yi waƙafi, to ai ya fita daga mallakin wani, bai zama mallakar wani ba, don haka bai halatta ba. Sai malai ce a'a, idan aka yi waƙafi to wannan waƙafin yakan fita daga hannun mamallakin waƙafin Malikul waqfi kenan. To sai kuma an yi sadaukar da shi ne zuwa ga Allah, ma'ana yanzu ya zama kayan Allah ne. Ya ce ka kalli masallaci, akwai wanda zai yi waƙafin masallaci, kuma yanzu a ce masallacin ya zama mallakar wani? Ai ana gina masallaci aka ce ya zama masallaci, to waƙafi ne zuwa ga Allah. Ya ce to dukkan malamai sun haɗu akan haka. Sai ce wa kadhalika siqayat, haka nan wato rijiyoyi da ake haƙawa da bohol-bohol da ake ginawa, wal jusur, da gadoji da ake wato ginawa, a gina gada a ce an yi waƙafi, wal qanatir, da wato wurare da ake ginawa ko kuma madatsa ko gada. Haka dukkan waɗannan idan aka yi su aka yi waƙafinsu, fama alzamta mukhalifaka alaihi yalzamuka fi hadha kullihi. Ana wanda kake tattaunawa da shi in ya ce to yanzu in ka ce magada ba nasu ba ne, to na waye? Sai a ce to masallaci da aka yi waƙafi na waye? Amsar da ka bayar ga masallaci irinsa ɗaya, irin amsar daidai take da wato dukiyar da aka yi waƙafinta, ita ma ta Allah ce. Wani wato ba shi da wato iko ya ce yana da ownership, ya ce tashi ce ko mallakar shi ce ko tasu ce, a ba su su gaji kayansu. Ko kun fahimta jama'a? Wannan matsala ta huɗu kenan. Matsala ta biyar, malam ya ce malamai sun yi saɓani game da waɗanda suka halatta yin waƙafi, ma'ana mafi yawancin malamai bi hukmin ijma sai suka tattauna game da ina hukuncin yin tasarrufi a cikin waƙafi, ana wa ya kamata, ya ya kamata a yi tasarrufin waƙafi. Shi ne ya ɗauko magana daga al'imamu Shafi'i. Shafi'i yake cewa bai halatta mutumin da ya yi waƙafi ya amfana da waƙafin shi ba sai in ya yi sharaɗi. Idan ya yi sharaɗi to ya halatta. Ma'ana idan mutum ya gina masallaci ya ce ya bayar waƙafi, to bai halatta ya dawo ya ce to kuma a riƙa tara mishi sabil duk wata ana biyan shi ba, ce bai halatta ba. Kun fahimta jama'a? Dan kaga in aka yi haka to yanzu yayi kama da coci kenan. Kun fahimta? Munasabar haka akwai wani ɗan uwa daga Abuja, shi in ya ji wannan karatun zai tuna, ya rubuto tambaya ya aiko mini da ita cewa akwai wani abokin aikin shi ba musulmi ba ne, Kirista ne. Sai ya ce ya ba shi shawarar su haɗa kuɗi su gina coci don su riƙa samun kuɗi. Kasan in an gina coci kuɗi ake samu, tunda coci ashbahu da business center, ya fi kama da wurin samun kuɗi da kasuwanci da cin dukiyar mutane, aklu amwalin nasi bil batil. To sai ba shi shawarar su haɗa hannu su gina coci. Sai shi abokin nashi ya ce da shi kada ka damu don kai musulmi ne. Ya ce ai ba ma sai ka zo wurin ba, ba za ma ka taɓa ganin cocin ba, kai dai kawai shiye ɗinka, percentage ɗinka za a riƙa tura maka duk sati ko duk wata. To har ya fara samun nutsuwa sai kuma ya ga anya coci. To shine sai ya rubuto tambaya ya aiko min. Na ce a hirɗinka wallahi bai halatta ba. Yanzu ka ga masallaci ba irin coci ba ne da za a ce in an gina to sabil da sadaqat da kaza da kaza a riƙa baka kaso 100 ko kaso 50 ko 70 ko wani abu makamancin haka. To Shafi'i ya ce in mutum ya yi waƙafi to bai halatta ya amfana da waƙafin ba sai in ya yi sharaɗi, kuma sai in ya zama waƙafin ba na masallaci ba ne. Don haka idan ya zama ya yi sharaɗin ya yi waƙafi kuma ya rayu a ƙarƙashin waƙafin, ya ce to ya halatta. Shi ne ce illa annahu ja'izun lahu an ya tawalla sadaqatahu, sai dai ya halatta in waƙafi ne da yake tara dukiya, shi da kanshi ya jibinci kula da yadda za a riƙa raba sadakar dukiyar da amfani da ita. Wa takunu bi yadihi li yufarriqaha wa yusabbilaha fima akhrajaha Fihi. Yace sai ya zama waƙafin a hannunsa yake, gudanar da dukiyar waƙafin shi ke da iko a kai. Yace da anna Umar ibn al-Khattab lam yazal yali sadaqatahu fi ma balaghana hatta qabadahu Allah azza wa jal. Qala wa kadhalika Ali wa Fatima radiyallahu anhuma kana yaliyani sadaqatihima, wa bihi qala Abu Yusuf. To kaga asali shi wanda ya waƙafi ya gudanar da waƙafin shi. To idan har baya nan ko in ba shi, to yana da iko ya sajjala wasu ko ya ayyana wani da ake kira da nazir, ko ya saka wasu mutane da ake kiransu da nuzara'u akan waƙafinsa, endowment da yayi, ya ce bayan ba shi gudanar da waƙafin ya je hannun wane da wane da wane, ko ya koma hannun wane, irin yadda Sayyidina Umar ya yi da waƙafinsa, ya ce in ba shi Hafsa ta ci gaba da gudanar da shi. To kaga a bisa sharaɗin waƙifu, to haka za a gudanar da wannan waƙafin wanda zai gudanar da shi. To sai malam ya ci gaba da kawo wasu hukunce-hukunce da ke da alaƙa da hakan. Ya ce wa qala malikun man habbasa ardan aw nakhlan aw daran ala alal masakin wa kanat bi yadihi yaqumu biha wa yukriha wa yaqsimuha fil masakin hatta mata wal habsu fi yadayhi annahu laysa bihabsin ma lam yahuz ghayruhu, ma lam yahuzhu ghayruhu wa huwa mirath. Maliku a fatawar shi da ra'ayin shi ya ce in mutum yayi waƙafi daga baya sai ya mutu, to matuƙar wato bai ayyana wanda zai wato gudanar da wannan waƙafin ba, wato bai dawo da waƙafin cikin gudanarwar wani ba ko wasu, to wannan waƙafin zai koma cikin dukiyar shi ta gado da iyalan shi za su gada. Ya ce warrabu indahu wal hawa'idu wal ardu la yanfudhu habsuha wa la yatimmu hawzuha hatta yatawallahu ghayru man habbasahu بخلاف الخيل والسلاح، وهذا تحصيل مذهبه عند جماعة من أصحابه، وبه قال ابن أبي ليلى. Shi da kanshi Qurtubi ya ce wannan fatawar ta Maliku ce da Malikiya, ma'ana wannan wasu ne daga cikin malaman mazhabin suka tafi a bisa ra'ayin Maliku, amma ba shi ne abin da yake abin da mafi yawancin malamai suke a kai ba. To sai matsala ta shida wacce ita ce ta karke, ma'ana wancan ra'ayi na Maliku ba shi ne abin da mafi yawancin malamai suke a kai ba. Abin da yawancin malamai suke a kai shi ne in mutum ya yi waƙafi sai ya kwanta ya rasu, to wannan waƙafin za a ci gaba da gudanar da shi a bisa abin da ya ce a gudanar da waƙafin a kai. Don haka matuƙar wannan waƙafin bai zama ta'attalat manafi'uhu ba, to bai halatta a sai da shi ba, bai halatta a gada ba, bai halatta a riƙa a matsayin dukiya ba, kamar yadda ya tabbata a cikin sunna cewa waƙafi la yurath wa la yuhabu, ba a gadan shi, ba a kyautar da shi, kuma ba a mallaka shi a matsayin dukiyar wani mutum na musamman. Yana zama dukiya ce da aka sadaukar da ita har zuwa tashin alƙiyama zuwa ga Allah. To sai matsala ta ƙarke, gashi lokaci ya ƙure, kuma akan wannan matsalar ya kamata mu tashi a gobe in Allah ya kai mu. Matsala ce ƙwaya ɗaya amma tana da muhimmanci. Shi ne idan mutum ya yi waƙafin wata dukiya, to sai ya zama dukiyar tana samar da kuɗi. Misali, mutum ya yi waƙafin makaranta da take samar mishi da kuɗi, tana samar da kuɗi ana ɗaukar ɗalibai, ko ya yi waƙafin wasu shaguna da suke samar da kuɗi. Yanzu misali, in ka ɗauki waƙafi da aka samu ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi na jihar Sokoto, wani babban mutum mai suna Alhaji Umaru Kwabo, ya gina makaranta, ya je ɗaɗɗauko 'ya'yan waɗanda rikicin Boko Haram ya taɓa, ya zaunar da su a wurin, ya gina makarantar a matsayin waƙafi, kuma ya sai ƙaton gida a Abuja, ya sadaukar da gidan da kuɗin da gidan zai riƙa samarwa na haya wurin gudanar da wannan makarantar. Kuma ya tara 'ya'yan shi ya ce ko ya mutu wannan gidan to ba shi daga cikin gadonsu. To yanzu irin wannan gidan Da yake samar da kuɗi wa wani abu na waƙafi, wanda shi ma gidan waƙafi aka mai da shi. To yanzu wannan gidan bai halatta wani cikin 'ya'ya ya ce zai gada bayan ba wannan mahaifin ba ko ba wannan mutumin da ya waƙafi ba. Sannan kuɗaɗen da wannan gidan ke samarwa bai halatta wani cikin 'ya'ya ya taso ya ce a ɗebi wani abu a bashi ba, bai halatta ba. Sai dai in shi ma ya shiga cikin marayu, marayun da aka ce a yi musu hidima da wannan kuɗin, to sai ya shiga cikinsu a hidimta mishi da wannan kuɗin, saboda shi ma ya shiga cikin marayu mabukata, wanda malamai suna ganin in har za a hidimta ma wasu marayu, to min babu aula shi ma in ya zama cikin buƙata da maraici ya shiga cikin masakinu a tallafa mishi. Amma bai halatta ya dawo ya claiming ya ce nashi ba ne, ko ya dawo ya ce kuɗin a dawo da su a fasa wancan waƙafin da shi asalin mai waƙafin ya yi bayani cewa a gudanar da dukiyar shi a kai. Don haka kana da iko idan kai waƙafi ka ce wannan waƙafin naka kuɗin da zai samar to a kasa shi kaso kaza, misali ka ce kaso 5, kaso 1 naka ne kai da kai waƙafi, ya halatta ka ci. Ma'ana ya halatta ka gina abu ka ce ka yi waƙafi, shi abin yana samar da kuɗi kana rayuwa a ƙarƙashin shi, ka ci ka rayu kuma ka riƙe abin a matsayin waƙafi, sannan ka ce wani kaso ko bayan ba ka ya tafi ga iyalinka, ya halatta in ka yi haka. Sannan ka ce wani kaso ya tafi ga masu kula da waƙafin, nuzara da umman, sannan wani kaso ya tafi ga kula da waƙafin, maintenance kenan. To wannan babu laifi in ka yi haka. To amma idan ya zama kuɗin da waƙafin ke samarwa kai ba kai wannan sharaɗin ba, baka faɗa ka sa shaida ba, kuma baka rubuta ba, to bai halatta daga baya 'ya'yanka su taso ko 'yan uwanka ko iyayenka su claiming mallakar wannan abun ko su ce suna da haƙƙi a yanka a ɗiba a ba su ba. Allahumma sai in sun shiga cikin waɗanda aka ce za su amfana da waƙafin, kamar yadda dukkan talakawa da miskinai za su amfana, to su ma za su shigo cikin ayyuhan nasu su amfana. Wannan yana daga cikin abin da wato asalin matsala ta biyar ta tattauna, in kun je kuna iya karantawa, wanda a ƙarƙashinta ya tabbatar da cewa a dukkan wanda ya riƙe waƙafi to 'ya'yan shi ba za a ba su ba. Shi ne la ya juzu lil waqifi an yantafi'a bi waqfihi li'annahu ajra dhalika wa qata'ahu an mulki, fantifa'uhu bi shay'in minhu ruju'un fi sadaqatihi, wa innama yajuzu lahu al-intifa'u in sharata dhalika fil waqfi. In yayi sharadi to babu laifi. Aw an yaftaqira al-muhabbisu aw warathatuhu, ko kuma shi ya buƙatu zuwa ga haka ko magadan shi. A wannan halin fa yajuzu lahumul aklu minhu, ya halatta su ci, shi ya ci, shi ma su ma su ci. ذكر ابن حبيب عن مالك قال من حبس أصلا، wanda duk ya waƙafin wata dukiya, tajri ghullatahu ala almasakin, kuɗin da waƙafin ke samarwa ana gudanar da shi akan miskinai, fa inna waladahu yu'tawna minhu idha iftaqaru. Ƴaƴan shi idan talauci ya kama su, suka shiga cikin halin ni'yasu, suka shiga kunci, suka shiga cikin masakinu, to za a ɗauka a ba su, ya halatta. Kanu yawma hubbisa aghniya aw fuqara, a sa'ad da ubansu yayi waƙafi mawadata ne ko talakawa, in daga baya bayyana suna cikin talauci to za a ɗauka a ba su. Sai ce ghayra annahum la yu'tawna jami'al ghalla, sai dai ba za a ce a ɗauki dukiyar a danƙa musu ba, a ɗauki waƙafin a ba su, ba za a ba su ba. Kun fahimta jama'a? La yu'tawna jami'al ghalla makhafata an yandarusa al-habsu, tsoron kada in an mallaka musu waƙafin ya lalace. Wala alla watakila duniya suka sa a gaba, watakila ma suna ganin cewa wanda ya yi waƙafin ya yi musu mugunta ne, ya hana su cin dukiya da gado ne. Kaga ana mai da waƙafin hannunsu sai da shi za su ci kuɗin.
Kaga daga ƙarshe waƙafin ya lalace. Kai, na ga mutumin da fa masallaci ya gina, ba ma 'ya'yan shi ba, shi ne talauci ya kama shi, ya koma gurin 'yan kwamiti ya ce a bashi wani abu. Suka ce ba abin da za su bashi. Ya ce to kar ku manta takaddun filin yana guri. Ai to da suka nasu suka dawo cikin taitayinsu, sai suka yi shawara, suka ce wani fa talauci ne kama shi. Dan haka aka nemi kuɗi aka haɗa aka bashi. Da aka bashi ya gabas, bai sake dawowa ba. Sanannen mutum ne, da zan faɗi sunan shi da yawa mutane za su san shi. Idan kawai karatu ne ba za a faɗa ba tunda ba alheri ba ne. To yanzu kaga wanda fa yayi waƙafi kenan, ya san zafin kuɗin da dukiyar da ya tara ya ce ya sadaukar. Me kake tunani ga wanda bai san wahalar kuɗin ba, bai san zafinta da shan wahalar tara ta ba? Yana ganin ta ne kawai a sama. Lissafin shi yana lissafa wasu ababe ne kawai na rayuwa. In ya kalli waƙafin sai lissafa wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa. Ana ba shi za ta lalace. To amma in ya buƙata, to daidai ne a ɗauka a bashi gwargwadon buƙatar shi. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Ai haƙuri mun ɗan numfasa, lokaci ya ja da yawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.